Yawan yadda ka kashe kuɗi wa mace, zai wahala ka rabu da ita, kuma za ka ƙara son ta saboda ka kashe kuɗi. Duk abun da ka kashe kuɗi ka yi investing a kai, yana wahala baka so abun ba saboda investment ɗinka ya tafi akan abun. Wato ka kashe kuɗi sosai, za ka so abun sosai. Haka zalika, the more yanda ka kashe kuɗi akan abu, zai wahala ka rabu da abun. Saboda me? Kana tunanin cewa kuɗinka in ka rabu, kuɗin da ka kashe, kana tunanin kuɗin da ka kashe da lokaci. Shi yasa idan ka kashe kuɗi wa mace, duk wulaƙanci da rashin ɗa'a da girmamawa take maka, zai wahala ka rabu da ita. Saboda kana tunanin in ka rabu da ita, kuɗin da ka kashe fa, wani ya zo ya same ta a banza. Shi yasa ba wise idea ba ne kashe kuɗi wa mace. In kana soyayya, ka kashe kuɗinka kaɗan saboda idan ta rabu da kai ba zai maka zafi sosai ba. The more yanda ka kashe kuɗinka, idan ta rabu da kai zai maka zafi, za ka ji zafi, zai taɓa rayuwanka. Saboda me? Kuɗin da ka kashe da lokacin da ka ɓata zai sa ka tunani, zai tada maka hankali, zai sa maka hating ɗin mata gaba ɗaya, zai sa maka cire ajandan kai baka so ka yi aure. Saboda ka kashe wa wata kuɗi, kana tunanin duk halinsu ɗaya ne. Kuma halin mata ba su akwai na ƙwarai. So shi yasa idan ba ka so ka samu tashin hankali, ba ka so ka samu disappointment, ba ka so ka ji haushi a zuciyanka, ba ka so mace ta yaudare ka, kar ka kashe kuɗi da yawa a relationship. It is not a wise idea kashe kuɗi a relationship. Zai sa ka emotional attachment ne da yarinya. Zai sa ka ringa son ta because ita kuma kana kashe mata kuɗi tana expecting more money. Women are loyal to their feelings, not to your sacrifice. Su mata suna bin abin da zuciyarsu ya raya musu ne. Duk kuɗin da kake kashe mata, kai a tunaninka kana so ta zama loyal, ta yi maka biyayya, ta tsaya a gunka, ta yi soyayya da kai kai ɗaya. Kana gaya mata cewa kar ta yi soyayya da kai kai ɗaya ne. Kana gaya mata ta nemi sauran maza. Because now you are telling her kana ba ta more money, then she expect more money kuma from other men. Misali, idan wani ya zo ya ba ta kuɗi da yawa, hankalinta zai karkata gun shi. So soyayya ya koma transactional soyayya, ya koma kasuwanci. Wanda ya ba da kuɗi da yawa ne da shi za a yi. Shi yasa it is not a wise idea ka ringa kashe kuɗin, kana mata training ne ta rabu da kai. Idan kana kashe kuɗi wa mace, kana koya mata hanyar rabuwa da kai ne. Yes, ni na gaya maka wannan abu. So in kana relationship, kar ka yadda ka yi investing too much. Kar ka so ta da yawa, kar ka kashe kuɗi da yawa, kar ka ɓata lokacinka da yawa. Idan ka zo abin da ya kai ka, you understand, in aure ne, kar ka yadda ka wuce shekara ɗayan ba ka yi aure ba. You understand? Kar ka yadda kuma da zarar ka ga ta koma tana tambayan ka kuɗi consistently, wannan ba matan aure ba ne, ka ƙara wuta. Because duk macen da take son ka, take ƙaunan ka, ba za ta tambaye ka kuɗi ba. Duk macen da ka ga take tambayan ka kuɗi, to bata da kunya, bata da tausayi. You understand? Ba kai take so ba, a'a. Wanda mace take so tana kunyan shi, ba ta iya tambayan shi ba. Saboda me? Ba ta so ya kalle ta a matsayin makwaɗaiciya. Amma in ka ga mace tana tambayan ka kuɗi, to ba ta kunyar rabuwa da kai. Tana da wani wanda ta ɓoye, ba ta tambayan shi kuɗi. Amma kai tana tambayan ka buƙatunka saboda ba ta tsoron rabuwa da kai. Ko da ta rabu da kai ma oho, already, shi yasa take tambayan ka kuɗi. So ya kamata ka san wannan. The more you spend money on a woman, the more you become emotionally attached to her. The more it will be hard to leave her. You understand? In kuma ta rabu da kai, za ka ji haushi a zuciyanka saboda me? Kuɗin da ka kashe da lokaci. Allah sa mu dace. Ina da littafi guda bakwai: yadda za ka fahimci rayuwa, yadda za ka fahimci mace, yadda za ka gyara kurakuranka, yadda za ka gyara samu kwarjini, soyayyar tazara, soyayyar aure, yadda za ka tare mace a hanya ka karɓi lambarta. Guda bakwai na littafin. Ɗauki namba na a sama ka yi min magana a WhatsApp.